Idan aka zo ana karatu, duk da yake na ji jahilcin mutane da bid'arsu da son zuciya ya kai haka, liman na cewa Muhammadun Rasulullah, sai ka ji sun ce sallallahu alaihi wasallama. Ko a Ka'aba ne sai ka ji haka. Tarin jahilai ne kawai. Wallahi ba sunna bace, wallahi ba sunna bace. Ba za ka ɗauko umumi cewa ai Annabi ya ce wanda da aka ambace shi sallallahu alaihi wasallama bai mishi salati ba ya kaɗe. Sai a ce ko an ruwaito a cikin sallah Annabi sahabbai na yi. To irin waɗannan zikirori da khutubobi waɗanda suke an samo su daga Annabi, ko an samo in Annabi ya yi, Annabi yana tsaya yana salati, ko sahabbai suna tsaya? Ba sa tsaya. To saboda haka za ku ga wannan manhaji yana buƙata a karantar da kai abubuwa ɗaya bayan ɗaya. Kuma haƙiƙanin al'amari da nan ne za ka gane abin da ya sa kenan su Al'imamu Tirmidhi ni da suka ji wani malami ya bayyana salafi, sai su naɗi gari, sai su je su zauna a wurin shi, don magana ta wuce a ce kawai ka je ka ɗosano kamar yadda ake kunna kyandir. A'a, sai su je su zauna laila nahar, duk karatuttukan da ake suna bi. Bayan wata 17, watanni 20, shekara 2, shikenan. Ba wai sai an sauke littafin da shi ba. Ta iya yiwa an fara da shi, amma yanayi ya sa ba za a sauke da shi ba. Sai zo ya samu ijaza, saboda dama ba jahili ba ne. Maiwa shi malami ne a garinsu, amma ya zo ne ya samu wata ƙwarewa da gogewa da wata malaka ilmiya, ya ta samu takhassus akan wani littafi da ya samu garinsu. Shikenan, sai malamin ya bashi ijaza: na karantar da wani daga wuri kaza zuwa wuri kaza, amma yanayi ya sa zai koma garinsu, don haka na yi mishi ijazar sauran littafin, ya ruwaice shi daga gare ni kuma ya je ya karantar. Kuma ina roƙon ya ji tsoron Allah, ai ina mishi fatan ya ji tsoron Allah, ya tsaya akan hanyar Ahlus Sunna wal Jama'a wadda muka samo daga ainihin malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai. Sannan ina mishi fatan dacewa, kuma ina roƙon Allah ya taimake shi wajen ƙarfafa gwiwar shi. Sai ga malamin ya waƙa'a, ya sa ainihin hannu, shi kenan sai bashi. To wannan shaida ta ishe shi. Duk inda ya je zai gabatar da karatun littafi kaza, sai ya ce gashi ya koyi karatun wannan littafin gaba ɗaya, ko kuma yana da ijazar shi a wurin malamin shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka.